Kenan wala kad hamad bi wa hamma biha, wala kad hamad bi wa hamma biha. Idan kana so ka mallaki wani halitta a nan duniya, wallahi azim dan uwana, ka bashi minti 5. Mutum kake so ka mallake shi, ko budurwanka ko saurayinki, duk taurin kan yarinya, duk taurin kan saurayi, wallahi azim wannan sirri dalili ne yasa na fito muku da wannan sirri. Akwai ƴan uwan da suke shan wahala da yawa a game da soyayya. Zan ba ku wannan sirrin saboda mutuncin Annabi Muhammadu. Ƴan uwa musulmai, duk wanda ya karo da kuma sirrin nan, fara mana sharing. Abun alkhairi ta samu, ku yi sharing, ku yi liking, ku yi wa Annabi salati, kuma Allah ya kara wa Annabi daraja. Ka samu mutum ko 15 ko 10 ko 20 ka yi sharing, ka ɗauka ka aikata da wallahi azim da sarkin kuduran Allah sai ka samu dacewa. Za a tofa ne idan yarinyan kana son ka mallake ta, za ka tofa kafa 1000 a hannunka. Kaga in kayi haka, wala kada hamad biwa mabiya, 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 kafa 1000 za ka tofa a hannunka. Lokacin da za ka haɗu da yarinyan fa, idan ka je, ka san yadda za ka yi ka riƙe hannunta da wannan hannun naka, wallahi al'azim duk inda ka shiga sai ta bi ka. Wannan sirrin bi ta zai ne, mallaka ne. Amma wannan sirrin na ba da saboda Annabi Muhammadu, ina so a aikata akan alkhairi wannan sirrin. Yawwa, na ba ku saboda Annabi Muhammad, Allah ya kara wa Annabi daraja. Ga masu bukatan fatashi da jalabi, kofofin arziki su buɗe, kasuwancinka ne ya saya, ko farin jini ne babu, an jefe ka ka rasa yadda za ka yi, ko rariyar hannu ne kana ta samu kuɗi kuɗi baya zama, ko aljanu suke bibiyan ka. To wallahi lazim dan uwana, dabaran ka dai ne ka je ka mallaki wannan sabulu da nake maka bayani. Wannan sabulun za ka yi arziki ba tare da ka sha wahala ba, za ka samu ɗaukaka, yana warware asiri. Wanka ake da shi, sabulun ba amfani da shi a bandaki 7 days. Wallahi azim dan uwana, in ka yi wanka da wannan sabulu, ina da tabbaci za ka mu addu'a duk inda kake faɗin duniya, domin kai da farin ciki kun kulla hanya. In dai fannin abun rayuwar duniya ne, sai dai ka gaji ka dinga ba mutane, ba da sai a baka ba. Idan kana so ka hada wannan sabulun nan, mun yi bayani a cikin shafin namu, ka shiga shafin ka saurara, ka ɗauka ka hada. Babu bakin ciki, babu kyashi, babu hasara. Ku yi sharing kuma ku yi wa Annabi salati a comment. Allah ya kara wa Annabi daraja. Ku yi liking, ku ɗauka ku aikata. In kuma hadawan zai baka wahala, akwai number mu akan profile, za ka iya kira mu, za ka iya mana magana ta WhatsApp insha Allah. Duk inda kake faɗin duniya za a turo maka, ko kuma ka kira wakili namu, duk inda kake zai turo maka. Ko hayaki kake so, ko kwalli kake buƙata na bita zai, ko mai farin jini kake so, ko wani abu hakan dai, duk abin da kake so zai turo maka insha Allah. Ka kira 070 73 41 44 44. Na ba ku saboda Annabi Muhammadu, Allah ya kara wa Annabi daraja.